إسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله السلامة والعافية. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, makaɗaici, mahaƙurci, mawadaci, buwa ya gagar misali, mai kowa mai komai, wanda hikimarsa da ƙaddarawansa da nufin shi ya haɗa mu a wannan gari mai tarin albarka, garin unguwar Ganji, a wannan ƙaramar hukuma ta Gwaram, wannan jiha mai tarin albarka ta Jigawa, a wannan hamshakiyar ƙasa mai tarin albarka Najeriya. Muna roƙon Allah ya ƙara ma wannan gari albarka, ya ƙara masa lafiya da zama lafiya, ya ƙaro hasken addini, ya ƙaro bunƙasan arziki. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Mun haɗu a wannan guri ne ba don komai ba sai don wa'azin musulunci. Ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muna addu'a Allah ya ji kan mu'assin wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ya gafarta babban malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, ya gafarta wa mujaddadi Sheikh Usman bin Fodi da ɗan uwansa Abdullahi da ɗansu Muhammad Bello. Allah ka haɗa mu da su a cikin Darus Salami, gidan tsira. Muna addu'a wa magabata wanda suka yi ɗawainiya ma wannan addini cikin ƙasar Najeriya da wajen Najeriya, ma'ana da duniyar musulunci baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ka musu yafiya, ka yi musu gafara tun daga wannan zamani namu har zuwa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu da su a cikin aljannan Firdaus don rahamarka. Muna addu'a wa jagororinmu tun daga kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, da mataimakansa na ɗaya da na biyu, da mataimaka na majalisar koli ta gudanarwa, da mataimaka na majalisar koli ta agaji, da dukkanin wani mataki, muna musu addu'a Allah ka yi musu jagora. Wannan jihohi guda uku da suka haɗu, ma'ana Jigawa, Bauchi da kuma Kano, muna addu'a wa jagororin waɗannan jihohi, Allah ka yi musu jagora. Allah ka taimake su, taimakonka ka ƙara musu lafiya. Allah ka ɗauka musulunci da gudumawarmu. Muna addu'a wa jagoran wannan haɗin gwiwa, shine Malam Abubakar Musa Ningi Imam. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa taimako. Wannan jama'a da ya jagoranta aka zo wannan wuri, ya Ubangijinmu Allah ka ya masa kyakkyawan sakayya. Allah ya sa a mizanin lada. Mu da muka halarto, Allah Maɗaukakin sarki ka mana tukuici da aljanna. In mun tashi komawa, Allah ka sa mu koma lafiya. In mun tashi barin wannan gari, ka sa mu bar shi lafiya. Allah kuma ka ƙara masa lafiya da zama lafiya. Muna addu'a wa jagorori na sarautan wannan ƙasa, Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu taimako. ‘Yan uwa musulmi, wa'azi ya yi wa'azi. Yanzu abin da ya kamata a yi, a yi addu'a ne a sallami jama'a. Kowa ya je ya ci gaba da tunani, kalmomin da aka gaya mana mu sa su a cikin aikinmu, za su taimake mu ranar kiyama. Allah ka sa mu cika da imani. ‘Yan uwa musulmi, malamai sun yi wa'azi. Wanda na fara samu yana wa'azinsa shine abokina Alaramma, shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙaramar hukumar Ningi. Ka san Ningawa gaba ɗaya masu fasaha ne, masu hikima ne. Allah Maɗaukakin sarki ya jefa musu basira ta musamman. In ka tashi gano haka, Misali guda ɗaya ne, ya dubi shugaban malamai na jiha, Allah ya ƙara masa lafiya. To alhamdulillahi, cikin wa'azinsa ya mana wani jan hankali jama'a. Ya ce waɗansu sun ɗauka wa'azi kamar baka da aikin yi ne sai ka yi ta yi. Wani zai ce, a wannan mutanen mun ji fa sun je guri kaza rana kaza, rana kaza mun ji suna kaza. Yanzu misali satin da ya wuce yoraka, ai an rufe musabaka kenan ta jiha. Yau Litinin ko? Ranar Asabar an rufe gasan karatun Alkur'ani ta jihar Bauchi a cikin garin Bauchi. Da aka gama sai aka ce Aliyu Shafi'i tafi Jos, akwai mitin na agaji na ƙasa, ka wakilci abin na mufti, a je a yi mitin ɗin da kai. A ranan da yamma muka kama hanya muka tafi Jos, aka je aka yi mitin wajen ƙarfe 1 dare aka tashi muka dawo Bauchi muka kwana. Sannan washe gari na ƙara so Misau. Ranan Litinin, Talata muka huta. Laraba na tashi na karantar da risala a masallacin kwatas na Legal Misau. Da yamma na zo masallacinmu na Juma'a na cikin garin Misau, na kuma na karantar da littafai guda uku. Akwai La ilaha illallah na tauhidi, akwai Iziya na fiqihu, akwai kuma Muwadda na hadisi. Muka yi wannan tsakanin magariba da isha. Washe gari Alhamis sai na tashi bayan da lafiya. Ban samu zuwa karatun da muke yi na ƙofa na masallacin Malam Ibrahim Fika wanda ake a unguwar Mangari, ranar ban samu zuwa ba saboda jiki ba lafiya. Washe gari Alhamis a Juma'a ina da tafsiri a masallacin Legal, shi ma ko masallacin ban fita ba, Allah bai kaddara ba. Aka ɗaga ƙafa sai na ji jiki ya ɗan yi sauƙi, sai na ga ashe zan iya yin sallan Juma'a, don na jera Juma'a biyu a jere ban samu na je ba. Sai na ce gwanda yau ɗin nan in yi Juma'a. To sai na samu ne limancin Juma'an a rana. To shi kuma Juma'an washe garinsa ranar Asabar kenan, sai muka je aka yi taron limamai na yankin karamar hukumar Misau. Sai aka ce ina daga cikin masu ba da lakca akan batun limanci da amana ta limanci. Aka yi darasin washe gari jiya Lahadi, to shine an huta. Shi kuma na zauna ne ina rubuta takardar da zan ba da lakca na Jibhan insha Allahu ta'ala ranar Asabar ɗin nan mai zuwa. Yau kuma sai gashi nan malam ya sanar da ni daman tun kwanaki biyu yake ce wa'azin nan malam za ka samu zuwa, na ce insha Allahu ta'ala zan zo. Wannan wa'azin da muke yi, to yau Litinin kuma gashi mun zo muna yi, gobe man akwai wani za mu sake tafiya. Kuma wallahi ba wai dun bamu da aikin yi bane. Ni principal lecturer ne a College for Legal, College of Education, Legal and General Studies na garin Misau. Kowa da ya san Legal Misau. Ina koyar da NCE, ina kuma koyar da masu digiri. Saboda haka ina da aikin yi ko bani da shi? Kuma gashi ana cewa sarkin Mururu, wallahi sarkin da gaske ne. Kakana da ya haifi babana shine sarki na shida, mahaifina kuma shine sarki na bakwai, ni kuma ni ne sarki na takwas. Sarkin Bauchi ne ya naɗa ni, kuma kamar yadda kakan Sarkin Bauchi na yanzu ya naɗa kakana, baban Sarkin Bauchi na yanzu ya naɗa mahaifina, ni kuma Sarkin Bauchi na yanzu ya naɗa ni. To jama'a, muna da aikin yi. Wannan da kake ganin sa bayan manomi ne ko ma'aikacin gwamnati ne, kuma abin nan ma'aikacin abin da prison order, haka ne ko? Yawa, chief superintendent ne shi. Saboda haka an ka gan shi a damare, watakila ma ba za ka gane shi ba. Alƙali da ya gama yanzu alƙalin afa ne, dab yake da ya samu kadi, Allah ya kaddara ya yi ritaya, wanda ya sauka yanzu daga karatu. Malam Sani na huta alƙali ne na afa, duk sun yi ritaya, ba su da aikin yi ne, pension su kawai in sun zauna ya ishe su insha Allah, ba su da matsala komai. Allah ya sa mu cika da imani. Balle su Malam Abubakar Sule, shugaban malaman Warji da makamantansu, duk waɗannan wallahi muna da aikin yi, muna noma, muna kiwo. In ka je kaga kaji na yanzu, yau ma na sai da koyin 1,500 kafin in fito, dab da zan fito din. Wallahi kaji na suna yin koyi, ina kuma saidawa. Jama'an musulmi, muna da sana'a, muna da aikin yi. Wani zai ce ka kalle shi fa wannan gaskiya, ina ganin abin da nake faɗa yana kama da ni ma ko? Yawa, to magana ce ta gaskiya jama'a, abin da muke gudu kan abin da muke buƙata, mu gudu tare mu tsira tare. Wallahi jama'a, addinin nan shi Allah ya halicce mu domin sa. Jama'a, yanzu barin ɗora mana akwai waɗansu ayoyi guda uku da nake so mu fahimce su, amma ɗayan aya biyu ne.
Ayoyin za su zanto guda biyu, in ka haɗa za su zanto huɗu kenan, amma suna magana ne duk akan abu ɗaya. Ina so da mu fahimci abin da ake cewa lahira da abin da ake cewa duniya. Na farko, Alaramma, Allah da ya halicce mu kuma ya ajiye mu a bayan ƙasa. Muna noma, muna kiwo, muna sana'o'i, muna aikin gwamnati. Haka ne jama'a? Amma waɗannan sana'o'in da ake yin, shin su ne makasudin zuwan mu duniya, ko akwai asalin makasudin zuwan mu duniya? Amma wannan ɗan Allah ya halatta mana. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Buwa ya gagari misali ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani ko mutum don komai ba face don su bauta min ne. Dan Allah jama'a, tauhidi bauta ne ko ba bauta ba ne? Sallah fa, azumi fa, zakka fa, aikin haji fa, sadaka fa, kyautata wa iyaye fa, ɗaukar nauyin iyali fa, da makamantan waɗannan duka bauta ne? To Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wannan ne Allah ya halicce ka. Wanda zai ce to ai ina son hawan mota, to wannan ba bauta ba ne kai. Wani so ina gida babba, gidan sama, wannan ba bauta ba ne. Wani yana so ya ce in ji account ina kamar akwai miliyan 10,000, kai wannan ba bauta ba ne dai. Amma kowa yana so. Yanzu misali wani a cikin labari ne fa ji a rediyo, Aminu Ɗantata da ya rasu ya bar kuɗi tsaba tiriliyan 60 da. Wani ya ce wallahi sai da ya control ɗin zuciyarsa, shi ya ɗauka ma zai mutu ne. Jin kawai a gidan rediyo, saboda me yasa? Saboda ya fahimci kuɗi, yana son kuɗi, kuma kuɗin sun ki zuwa. Sai ga wani gashi nan shi da a bashi tiriliyan 1 ma yana ganin kwarkwatan talaucinsa ta mutu, amma wani Allah ya tara masa. Wannan banda gidaje ɗaruruwa, banda filaye ɗaruruwa, banda kamfanoni ɗaruruwa, Allah ya bashi. To waɗannan su ake cewa arziki. Sai Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin, bayina ba ina nufin su tara man arziki ba ne. Allah ba yana nufin a je gonansa a masa noma ba ne. Allah ba yana nufin a je rumbunsa a cika masa ba ne. Allah ba yana nufin a je account ɗinsa a cika masa da kuɗi ba ne. Kai ka san inda Allah yana buƙata ne a ce kowannen mu a duniya, ina ce kowa Allah ne halicce shi, da baki da fari da jajaja, da wanda ma ake tsoronsa ake ce masa wankan tarwaɗa, da bature da balarabe da Amerika da bace ne da koma wane ne, duk in ka tattara su duk bayan Allah ne, halittan Allah ne, tun daga China har ko ina ne, duna Allah ne. A ce kowa ya kawo naira ɗaya ɗaya ɗaya, in aka kawo naira ɗaya ɗaya ɗin duk duniya aka tara da Allah, kuɗi ne mai yawa ko ba kuɗi ba ne? In aka ba wa Allah, Allah ya yi kuɗi ko bai yi kuɗi ba? Allah ya ce ma uridu minhum min rizq, wallahi arzikin ba shi nake buƙata ba, bayi bukatan wannan subhanahu wataala. To jama'a, tanda Allah ya ce bayi bukatan arziki, bai bukatan kuɗi, abin da yake buƙata bauta masa, mun gane yanzu ibada wa Allah ta fi rayuwar duniya ko ba tafi ba? To amma ba a ce kar ka nemi duniya ba. Sai mu koma zango na biyu a ramma. Allah madaukakin sarki ya ce wabtaki fi ma ataka Allah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Maɗaukakin sarki ya ce wabtagi, ya kai bawan Allah, ya kai musulmi da kai da alƙur'ani, ya ke musulma mai jin alƙur'ani, ya masu jin wa'azi, wabtagi ku nema, kowa ya nema, fi ma ataka Allah, cikin abin da Allah ya baka, ka nemi me? Addaral akhirata, gidan lahira. Jama'a, Allah ya ba mu rai, mu nemi gidan lahira da rayuwar nan tamu. Allah ya ba mu lafiya, mu nemi gidan lahira da lafiyar nan da Allah ya ba mu. Allah ya ba mu ji, mu nemi gidan lahira. Allah ya ba mu gani, mu nemi gidan lahira. Allah ya ba mu harshe, mu nemi gidan lahira. Allah ya ba mu mulki, mu nemi gidan lahira. Allah ya ba mu dukiya, mu nemi gidan lahira. Ko me Allah ya baka na dama, ka nemi gidan lahira.
In ka tashi yi da gaske, lahira ake nema jama'a, banda sassauci. In dai kaga ka kwanta, hankalinka ya kwanta, to ranan ka yi fulo da ƙasa, kuma an saka ka a cikin kabari, an ce kabarinka nan dausayi ne daga dausayin aljanna. Ranan kiyama ka karɓi littafinka da hannun dama. Ranan kiyama ka tsallake siraɗi kaman walƙiya. Ranan kiyama a ce maka kana daga cikin 'yan aljanna wanda za su shiga tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hankali ya kwanta ko da saura? Nan kan salamun qaulin min rabbir rahimi, bas magana ta ƙare. To Allah ya ce ka nema, to kar ka ce za ka yanke wa duniyan nan kwata-kwata, wa lahiran za ka tsaya. Allah ya ce a lahiran ka yi da yawa ne, amma duniyan wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka mance da ɗan rabonka nan na duniya. Je ka gonan, je ka ofis ɗin, je ka kiwon, yi kasuwancin, yi abin da ɗan ƙiran naka, yi dukancin, wannan duka yi abu ne na duniya, nima. Ai sai da wannan ɗin ma dai lahirar da ta samu, za a neme ta yadda ya kamata. Inda yunwa ma ana iya sallah mai kyau ne? Ba sai a ta wa'azin abokinmu na zariyan nan ba, wa wani limami ne ya gama tahiyya fa, ana jiran ya ce assalamu alaikum, ya ce Allah ya sauwaka. Ai kaga wannan ya shiga matsala malam, damuwa ce. To ka nemi lahiran, a ka nemi duniyan, amma fa kar ka manta abinda Allah ya ce maka ka nema lahira. Sa'annan in ka tashi abin nan duniyan, sai Allah ya ce kar ka manta. Ya ce ka nemi duniya ne? A'a, kar ka mance da ɗan rabonka na duniya. Kamar ana tunatar da kai ne, a'a kai kar ka ce kawai kai lahira, a'a duniyan ma kaɗan tsakura kaɗan dai. To abinda Allah maɗaukacin sarki yake gwada mana kenan. Sai Allah ya ce wa ahsin kama hasanallahu ilaik, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Dan Allah, dattawan garin anguwar Ganji, a je a nemi masu shekara 70, 80, 90, watakila za a samu mai shekara 100 ko ma fiye da 100 a wannan gari. Na ga alaman garin tsohon gari. Da Allah, wane ne kuka taɓa ji a cikin garin unguwar Ganji ya je ya shuka gero a cikin jeji ko dawa ko abin da yake iya shukawa, ya kwana a cikin gonan don yana sa ido ne wai ya ga tsiron ya tsira, shukan nan ya tsira? Akwai? Kowa ya shuka me yake yi? Dawowa gida yake, ya bar mu wane a can? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. An bar wa Allah, ya Allah ya tsirar. In lokacin noma yayi, ayi noman firi, ayi waye, ayi waye, ayi waye, a saka taki, ayi waye. Duk fa idan aka yi, dawowa gida ake yi, ana bari ne wa Allah ya ci gaba da yin nasa. Mai tsirarwa, mai girmarwa, mai yin ƴaƴan, mai waye, duk Allah ne subhanahu wataala. Allah ya kyauta mana ko bai kyauta mana ba? Ka dubi yadda ake yin dala-dala na shinkafa, ko ina ganin injin su sukan shinkafa ne, mu mun shigo da duhu ma. Wanda suka shigo da haske sun ga abin da suka gani a garin nan. Shine alƙali yake faɗi. Duk waye samar, waye bayar, waye tara abin. Mu fa namu mu ɗan yi aikin ne kawai, amma Allah shine mai komai. To Allah subhanahu wataala ya ce in ka tashi ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. A zo a ce an yi noman damuna, a kasa 10 a cire ɗaya, ka ce baka iya ji ba, baka iya gani ba. Dan Allah ka kyauta kai? To Allah ya ce wa ahsin kama ahsanallahu ilaik, ka kyauta kamar yadda Allah ya kyauta maka. In kai noman rani, ai ana yi, a samu shinkafan, a samu hatsin da rani. Allah ya ce a kasa 20 a ba da kashi ɗaya, kai kuma ka ce baka iya ji ba, wai za ka yi wa Allah rowa, ka kyauta? To Allah ya ce wala tabgil fasada fil ard, kar ka nemi hanyar da za ka yi barna a bayan ƙasa. Ba sata ne, kar ka yi barna ne. Kisan kai, kar ka yi barna ne. Zina, kar ka yi barna ne. Shan giya, wiwi, caca, luwaɗi, irin waɗannan ta'addancin, irin waɗannan barnan, walakanta iyaye ko a gudu a bar iyaye. Za a ga matasa sun gudu sun bar iyayensu, suna shan wahala a karkara, wasu sun shiga binni. Ka sassaɓa ce fa mai girma, ba kyau. Wani kuma yana garin amma iyayensa ba su amfanansa da komai, to barna ne a bayan ƙasa. Allah ya ce kar ku yi wannan. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah baya son mabarnata. Dan Allah, in kai baka son mutum, zaka yadda ya shiga gidanka? Aljanna ta waye?
To Allah bai son ka saboda kana yin ba daidai ba, ina batun aljanna? To kuma in Allah bai sa ka aljanna ba, ina zai kai ka? Atamta alal isyani fil lahwi tahima, athiman ila arrahmani la tawba wahima, ata'amalu bur'an thumma ta'aba marahima, afik fa wara al maut darani fihima, aduwwun muhanun aw habibun muhannau. Wallahi ran da ka kwanta ka bar duniya, ya kai musulmi, ka sani zamanka akan laifi, ana ta wa'azi baka tunanin gyara, kamar mara lafiya ne a ce masa ga magani ya sha ya kisha. Don Allah wannan yana tunanin yana so ya warke? Ba ya son ya warke kenan. To ka sani in an tafi lahira fa gida biyu ne kawai. In aka leka aljanna ba a ganka ba, kana ina? Ko ba ka so? Allah ya kiyashe mu. To alaran ma wannan shine na biyu. Ai an nuna mana za a iya yin duniya, za a iya lahira ko? Amma wanne ne gaba? Wanne ne yaya? Wanne ne baba? Wanne ne katon a ciki? Wanne ne goma? Wanne ne ɗaya? A lahiran ma yawwa, duniya ne ɗaya, lahira goma. Jama'a, haka fa magana take. To ɗayan kuma alaran ma sai ka haɗa ayoyi guda biyu. Na farko Allah ya ce idan muka zo neman lahira a guji za mu yi, amma aka zo neman duniya tafiya a hankali za a yi. An gane maganan? Ayan ɗazu kai ma ka karanta mana, tunato ta da kanta ka karanta mana.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والآفين عن الناس والله يحب المحسنين.
Wannan ayan ayoyi biyu ne ma, karanta su gaba ɗaya, fasara su gaba ɗaya mana da tsayi. Za mu ɗauki daidai gwargwadon buƙatanmu. Allah ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa wallahi ku dankara a guje jama'a, ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga samun wata gafara daga wajen Ubangijinku, wajen da za ka samu gafaran Allah, ka samu rahaman Allah, wa jannatin, da wata aljannan da za ka samu, arduha samawati wal ard, faɗinta ya fi faɗin sammai da ƙasai. La ilaha illallah. Talakan ɗan aljanna in ji malamai, fakirin aljanna wanda za a sanya shi a BQ boys kwata kenan ko, gidan da yake lagalaga, ba wanda za a ba shi ƙasa da wannan shine kamar a ninka masa duniya sau 10. Duniyan nan a ninka maka sau 10, har kuɗin dangwatan duk a haka a haɗa shi ma sau 10, duk a ce naka ne. Jama'a musulmi, a ce naka ne a aljanna mafi karanci kenan. Balle irinmu insha Allah ta'ala mutanen garin anguwar Ganji, mu da muke son maƙwabtaka ma da manzon Allah. Alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika. Ana wayawa annabi ya ce Aliyu Shafi'i kai ne ana ce ni ana ya Rasulullah. Wallahi jama'a da daɗi ne fa, wallahi da daɗi. Sai dai aljanna mai masoya da yawa, amma ba manema da yawa. Ana son aljanna, kowa aka ce aljanna amin, to aje neman aljannan mana. Allah karfa mana asiri. To jama'an musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya ce mu nemi lahira cikin gaggawa, mu nemo gafaran Allah cikin gaggawa. Haka ne ko? Da sauri fa za a yi. To amma da Allah ya zo magana akan duniya, mu nemi duniya, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa horarriya. Ga ƙasa na a hore. Jama'a musulmi, an yi gini a unguwar Ganji, haka ne ko? Ga gidaje.
Inda Allah bai hore ta ba, kana buga ya kaji kamar kana buga kan guduma. Ka buga ya ce kal, ya za a yi ginin kenan? Ko kuma Allah ya sanya ƙasar kamar toka, ya za a yi ginin kenan? Ko kuma Allah ya yi ta kamar an jingina tabarma, to ya za a yi tafiya ma a kai? Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sanya mana ƙasa horarriya, za mu iya noma, za mu iya kiwo, za mu iya gini, za mu iya kaza, duk akan ƙasar. Allah ya shimfiɗa mana ita, ya hore mana ita. Muna so abin da muke so da mu yi da ita. Allah mun gode maka. Allah ya ce famshu fi manakibiha, kowane ɓangare na ƙasa ku yi tafiya a ciki. Wa kulu min rizqihi, in kun tashi tafiya fatauci ne, sana'a ne, kun tashi tafiya aikin gwamnati ne, kun tashi tafiya wani abu ne, duna neman arziki ku je ku nema. Wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah. Jama'a mun gane abinda nake son alakanta mana wancan aya da ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, amma nan Allah ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ku yi tafiya. Can an ce mu yi gaggawa wajen neman mai gafaran Allah da aljanna, amma wajen neman aljanna a arziki da ɗan abin da za a ci, to nan kan ku yi tafiya. In ka yi tafiya babu komai wannan, ma'ana ka yi a hankali. Ka san wani ana ce da shi Malam Buba a wajen ƙasar Gombe, shi yana ganin kuɗi sai an yi gudu ake samu, to kuma bai samu komai ba, sai aka koma ana masa shegantaka, aka ce Malam Buba ka wuce kuɗi wajen neman su, yace shawo kansu nake yi. To inda shawo kansu yake, yaushe za su haɗu? Yayi can sun ƙara gaba, yayi can sun ƙara gaba, ba na za a iya shawo kansu. In ka tashi neman arziki, tauhidi ya shiga zuciyarka. Ka sani ba wata sana'a a duniya wanda kake iya tunata wanda Allah Maɗaukakin sarki bai arzurta wani da wannan sana'an ba, kuma babu wata sana'a da kake iya tunata ko kake iya saninta wanda Allah bai talauta wani da ita ba. Babu ita jama'a. Wani yayi noma yayi arziki, wani yayi noma ya talauce, wani yayi kiwo yayi arziki, wani yayi kiwo ya talauce, wani yayi kasuwanci yayi arziki, wani da yayi kasuwancin bayan talaucewa ma da ya gudu ya bar gari. Wani yayi kira, wani yayi dukanci, wani ya kowace irin sana'a da kake tsammani, kai wani ma ɗaukan itace yake yi, amma wallahi yayi arziki. Wani kuma da yayin wahala ya sha. Wannan shi yake nuna maka ashe arzikin daman ba na sana'an bane, na Allah ne. Ka tsaya kai dai ka yi gwargwadon ikonka. Saboda haka jama'a, duk sana'ar da za ta sa wai sai ka je wajen boka ya baka sa'a, ka je wajen malami ya duba maka, wallahi wannan an shiga gonan Ubangiji. Da haka sai ka rabu da Ubangiji, ka yi shirka da Allah, kuma talauci ya buge ka, kuma ka mutu ka je Allah ya haɗa ka da mala'iku su ci gaba da duka. Ko ba haka bane jama'a? An je an yi duba, an maka ƙarya. Jama'a wai shin akwai wani wajen mai duban da aka taɓa zuwa gurinsa bai yi ƙarya ba? Wallahi babu jama'a. Yanzu ku lura mana, ba wani mai duban da za a je gurinsa ana tambayansa akan wani abu ya ɓata, ko akan batun maita, ana zaton ko wani da baya da lafiya, mayu ne suka rike shi. Kaga wannan ɗan duban ko wannan bokan ko wannan ja'irin bai ce maka wani abu bane, ya ce maka Allah ne kawai ya aiko jinyan, ko Allah ne kawai ya aiko kaddaran, ba sa yin haka dai. Wanda duk aka je gurinsu sai ya kakalo. Allah ya ji kan shugaba Bashiru na Bauchi, Allah ya yafe masa ya gafarta masa. Wata rana sun je wajen wani sarki, ba zan faɗi garin ba, amma malamin garin ɗazu ya yi wa'azi a nan. Wani sarkin garin ya je abin nan, an sace masa mota, sai suka biya su masa jaje. Sarki da abin nan ya manta ‘yan izala ne wanda su sun sha tauhidi sun ƙoshi. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mu fa babu abu da zai same mu wallahi sai abin da Allah ya hukunta mana. Yanzu kaga dan wannan sarautar na malam, wai sai da wani ya kira ni gefe, to wani abu ne da muka samu na tsari za a yi wanka. Na ce a wanke me? Ya ce o bara dan abin nan da riƙa dan abin nan ne, an jika zuwa a ruwa bayan minti 30 ruwan maganin ya jika sai a yi wanka da shi, daga baya kuma sai a yi wankan kaza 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 wanda ake bukata a yi ado a fita.
Na ce ni da karanta Ayatul Kursi da safe, fi sabilillah bata wanke ni ba, wanda annabi ya ce man qara'ahu ma fi abin na fi lailatin kafatahu wa man qara'ahu ma fi sabahin kafatahu amanar rasulu. Wannan ba kana yi ba ya ishe ka ba. Na ce ai ba na yin wannan. Ya ce ba za a yi ba. Na ce ba za a yi ba. Ya ce to ka san abin naku ne, kuma har yanzu yana nan lafiya ta kalau. Ka san abin da yake cutar mutane kenan, sai a zo a tara maka kasa, kai kuma yanzu ka zama kaza. Wallahi ka riƙe Allah, ka sake wannan shirmen. Da suka je wajen sai yake ce musu ai wannan wani malami ma ya ce motan tana wajen Gomben nan. Allahu akbar. Da yake ya samu yan izalan ma mazan jiya, baba shugaba sai ya haka da gemu ya ce ranka dai ai shikenan an huta, tanda tana wajen Gombe ai ya je ya nuna kawai sai a ɗauko mota. Yayin sarki ya shiru. Ah, to fi sabila da aka ce mota tana wajen Gombe kuma kana son motan ka, me ya kamata a yi? Sai a je a nuna a ɗauko ta kawai. To amma wai kuma a haka in ban da tsabar rashin basira, wai ka zo ka zauna kuma kana jira wai za a kawo maka mota. Yaushe mota za ta fito? Yaushe za ta fito? Kuma wallahi har sarki ya mutu ma motar ba ta fito ba, tana wajen Gombe kuma hala har yanzu. Allah ka samu cika da imani. To kar ka yadda a raba ka da tauhidi. Ɗanka bayi da lafiya ko ‘yarki ba ta da lafiya ko kuma mata mai ciki, sai a tashi a je wajen boka ko ɗan duba. Mayu ne. Waye mayan? Sai a ce mahaifiyar ba mijin ita ce mayyan. Mahaifiyar mijin fa ita ce mayyan. A wannan ai ba wai raba zumunci ba, an tada bom dai a cikin gida. ‘Yan uwan uwar yarinyan matan, ‘yan uwanta gaba ɗaya za su koma fa suna jin haushin uwar mijin ne, wanda ana zaune ma lafiya kalau, ka san akwai irin wannan shaɗan yana kawa, sai a ga ana akwai gaba tsakanin dangin miji da dangin mata. To balle kuma an ce ita maiya ne ta riƙe jika, kaga an samu matsala. To jama'a mu yadda wallahi babu abin da za mu samu a duniya wanda Allah bai ba mu shi ba, kuma in muka samu babu wanda ya isa ya ƙwace mana shi in ba Allah ba. Ya gulam, abin da annabi ya gaya wa Abdullahi dan Abbas kenan, inni u'allimu kalimatin ihfazillaha yahfazuka wahfazillaha tajidu tajahaka. Ya kai yaro, zan sanar da kai wasu kalmomi. Daga cikin kalmomin shine ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Wallahi duk masu sana'a, makiyaya, manoma, dukka wanda duk aka ce Allahu akbar hayya ala sala, in inji ne rufe, in ofis ne ajiye bayron, in gona ne daga fartanyan, in wata wajen sana'a ne ko shago ne tashi ka rufe shagon. Allah ya ce ku yi gaggawa zuwa ga sallah. Can kana yin naka ne, yanzu kuma za ka yi nawa ne ne? Wa halice ka? Wa baka shagon? Wa baka lafiyan zuwa shagon? Wa baka ran zuwa shagon? Duk wannan abubuwan da kake taka wanda kake ma a bayan ƙasa, waye baka? Kai ƙasar ma ta waye? To an ce hayyi ala sala, ku yi gaggawa zuwa ga sallar, za a yi ruku'u da sujada wa Allah subhanahu wataala. Sai ka ce wai sai ka gama naka, naka me? Kai din ma me? Jama'a Allah ya sa mu gane. Sannan annabi ya ƙara gaya wa Abdullahi dan Abbas ya ce fa'alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka la yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Wallahi da al'umma za su taru gaba ɗaya duniya tun na farko har na ƙarshe akan kawai yau suna so su maka gata ne su amfanar da kai. Haba, wallahi ba za su amfanar da kai ba sai ba abin da Allah ya kaddara zaman za ka samu. Mun fahimci maganan? Ka san duk wannan gaban jama'a na kan kawo wannan labarin saboda kissa ce wadda take mai kama ƙwaƙwalwa. Jama'a muna ganin ɓarawo yana sata, ɗan fashi yana yin fashi, ina ce suna samun kuɗi. To wallahi ɓarawo idan ya je sata kaga ya tsira da kuɗin ba a kama shi ba, inda ya yi haƙuri ‘yan waɗansu mintuna ne, ‘yan waɗansu kwanaki ne, ‘yan waɗansu shekaru ne, Allah zai ba shi wannan kuɗin. Daman rabonsa ne. Gaggawa yi suka zama haram. An gane maganan nan? Sai da na Ali Allah ya ƙara masa yarda, wata rana ya yi sallah a masallacin Kufa, sallan asuba, sai ya ɗauki raƙumi sai ya fita, ya tafi wani gewaya can sai ya dawo da hantsi. Yana dawowa sai ya ce bari ya ƙarasa masallaci ya nafila raka'a biyu kafin ya je gida. Yana zuwa wajen masallacin sai ya tarar da wani bawan Allah, ya ce kai bawan Allah zo ka riƙe min wannan raƙumin bari in yi sallah. Ya ba shi akalar raƙumi ya riƙe. Yana riƙe da shi Sayyidina Ali ya shiga yana sallah, yana fitowa sai ya tarar da raƙumi ba akala, mutumin ma baya nan. An cire akala. Yana dube-dube ina mutumin yake, sai ya hangi waɗansu mutane can suna zaune. Sai ya je wajen su ya tambaya, ce da Allah ba ku ga wani bawan Allah da na bashi riƙon raƙumin nan ba? Suka ce ba mu gani ba. Ya ce na bashi riƙon raƙumi ne, yanzu kuma na ga raƙumi a tsaye ba akalan, shi ma mutumin baya nan. Sai wani ya ce a ɗazu wani mutum ya zo ya sayar man da akalan raƙumi, gashi nan nan. Ya ce a akalan raƙumin ne ko? Ya ce yanzu ya sayar, ɗazun na ya sayar man dirhami 3. Sai na Ali ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya buɗe hannunsa ya ce da na yi sallah a cikin masallacin nan zan fito, sai na ce bawan Allah nan bari in bashi kyautan dirhami 3. Shine na fito na ga baya nan. Ashe ya sace akalar raƙumin ya je ya siya dirhami 3. Dan Allah da ya ɗan yi haƙuri ‘yan mintuna da ya samu dirhami 3 na halal ko da bai samu ba. To yanzu wannan akalan da ya shige da ya cire ya sayar ɗin nan, in yayi wasa wallahi akan sai shekara miliyan 3 a wutan jahannama. Allah Allah ka samu cika da imani. Mai nuna lokaci ina ce kana son tsaya ne? Ai matsowa za ka yi kusa kamar yadda kowa ma cewa sai gari ya wayan nan baka sani ba ne. Allah ka sa mu cika da imani. Ya Ubangijinmu Allah ka ba mu ƙarfin imani, mu bautata maka da gaskiya. Izala abinda take kira akai kenan, a kaɓe shirka jama'a, a nisanci shirka babba da ƙarama, a batta bid'a, a bari, a riƙe hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu bauta wa Allah da gaskiya, kuma mu ji daɗin rayuwa, kuma mu ji daɗin haɗuwa da Allah lafiya. Wannan shine makasudi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.